الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a wannan fili namu na kiwon lafiya. Shiri wanda yake zo muku daga Wisal Hausa TV. Ni Dr. Muhammad Ibrahim Abubakar nake muku sallama da kuma fatan alkhairi a wannan lokaci. Shi da wannan shiri na kiwon lafiya shiri ne wanda yake zo muku domin faɗakarwa da kuma tunatarwa game da al'amura da suka shafi lafiyarku da lafiyar iyalanku. Kuma muna kawo muku shirye-shirye waɗanda muna fatan za su zama dai abubuwa ne wanda kuke buƙata ko kuma matsalolin da muka lura cewa ana fama da su, su ne muke tattaunawa da ku. In kuma akwai wani abu daban wanda kuke ganin kuna so a tattauna, shi ma za ku iya tuntuɓar mu da kai tsaye a Wisal Hausa TV. Mun tattauna game da cutar magudanar fitsari a lokacin da ya wuce, wanda kuma muka yi muku alkawari za mu kammala shi wannan darasi a yau insha Allah. To a yau mun shirya mun zo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A ranar mun yi gaya muku matsaloli wanda suka shafi, da farko dai tukun mun muku bayanin menene magudanar fitsari, ko kuma me ake nufi da ita wannan magudanar fitsarin, ko kuma an ce cutar magudanar fitsari me ake nufi. To mun nuna muku cewa ita magudanar fitsari ta fara tun daga ƙoda, sannan ta gangaro ta hanyar wani bututu ta zo inda ake tattara fitsari a cikin maran mutum, sannan da kuma wani bututun da kuma yake fitar da fitsarin daga jikin mutum. Duk wannan wasu al'amura ne wanda ana yi don watakan wani abu ne mai ban sha'awa wanda Allah ya sa a jikin mutum, yadda komai in ya kai shi wannan fitsari aka tattara shi ya kai wata ƙima, nan da nan sai mutum ya fara jin yana son ya je ya yi fitsari, ko ya fara jin in ya kai ya wuce wannan ƙimar zai zama mutum yana cikin damuwa da matsuwa sosai har sai ya je ya yi. To mun gaya muku dai ta yadda ita wannan akwai ƙwayoyin cuta wadda ake nau'in bacteria waɗanda suke shiga a cikin magudanar fitsari, cikin waɗannan hanyoyin na fitsari inda yake bi, sannan sai su fara yaɗuwa suna hayayyafa, sa'an nan sai su zama sun jawo ma mutum matsala, sun cutar da mutum a cikin magudanar fitsarin. To mun kuma nuna muku abubuwan da suke zama suna jawo ma mutum haɗarin kamuwa da ita wannan cuta. Mun tattauna cewa akwai wasu abubuwa wanda idan mutum wasu halulluka wanda idan mutum ya samu kanshi a ciki yana kawo mashi saurin kamuwa da wannan cuta. Mun lissafa su dai wanda Mafi muhimmanci ko kuma wanda ya zama sananne sosai shine in dai jinsin mace, idan ke mace ce to kina cikin haɗarin kamuwa da wannan cuta, saboda akwai al'amurra dai da yawa wanda suka shafi mace da su kuma su juna biyu da sauransu wanda suke jawo ma mace ta saurin kamuwa da ita wannan cuta. Sannan akwai wasu abubuwa su ɗabi'an mutum wajen tsafta, su yawan shan ruwa ko kuma rashin isasshen ruwan jiki da dai sauransu, waɗanda duk suna taimakawa wajen saurin kama wannan cuta. To a yau za mu tattauna game da alamomin da za ka ji a jikinka wanda zai nuna maka cewa ƙila kana fama da cuta a magudanar fitsari. Sanannun alamomin cutar magudanar fitsari sun haɗa da yawan fitsari. Mutum ya zama yana yawan yin fitsari, duk bayan ɗan minti kaɗan ya ji yana so ya je ya fitsari. Sa'annan akwai kuma saurin jin fitsari ya matse ka, watakan ya zama nan da nan ka shiga cikin matsuwa saboda son ka je ka yi fitsari. Hankalinka ya tashi, nan da nan ka ji dai kana so ka je ka yi fitsari, ka matsu sosai. To ita ma wannan alama ce ta nuna cewa akwai cuta a cikin magudanar fitsarin mutum. Sannan jin raɗaɗi, watakan mutum ya ji yana jin ciwo idan fitsarin na fitowa. Mutum ya ji zafi ko ciwo ko kuma raɗaɗi in mutum yana fitsari. To wannan ita ma alama ce cewa akwai cuta a cikin mafitsarin mutum. Banda shi akwai ciwon ciki ko kuma ciwon mara. Ciwon mara, maran mutum kamar yadda muka nuna muku dai shine ƙasan ciki ko mu ce ƙasan cibiya. To ya zama mutum yana jin ciwo, yana samun ciwon ciki a wannan yanki na jikinsa. Ko dan da yake ciwon wani lokaci ana jin shi kuma a baya, saboda ita ƙoda a inda take a jikin mutum a baya ne. To idan shi wannan cuta tana cikin ƙoda ne, to sai mutum ya zama yana jin ciwo a bayan shi, daidai ƙasan baya. Sa'annan wasu masu fama da ciwon sukan ga jini, musamman mata, sukan ga jini a cikin fitsarinsu. Amma kuma wasu sukan ce sun ga launin fitsarinsu ya canza ya koma kamar launin ƙasa, watakan ƙasa-ƙasa kenan, ko kuma su ga fitsarinsu ya zama da datti, watakan dai ya yi launin ƙasa-ƙasa dai haka. A wani lokaci kuma fitsari yakan rinƙa kubce ma masu fama da wannan cutar. Watakan idan misalin kana samun matsalar kana jin fitsari kafin ka isa kana jin yana ma kubce maka, to shi ma alama ce ta cewa kana da cuta a mafitsararka. Cuta irin wadda muka yi bayanin cewa ƙwayoyin cuta na bacteria sun shiga ciki kuma suna yaɗuwa. Sannan akan samu zazzaɓi, watakan zafin jiki, da amai da kuma rashin kuzari. Ko dan da yake ba dai kowane lokaci ba, amma dai akan samu irin wannan. Ko dai mutum ya ji yana jin Kamar zai yi amai, wasu kuma yana sa musu amai ɗin sosai. Ba musamman idan ita wannan cuta ta shafi ƙoda ne. To a nan da nan sai ya zama jiki yana zafi, ana amai, ana kuma samun kasalar jiki. Mutum ya zama baya iya komai. To tunda mun san yanzu za mu iya ganewa cewa yaya wannan cuta take ko kuma yaya menene alamomin ita wannan cuta. Idan mun san alamunta, to abin da kuma za mu ƙoƙarin yi yanzu shine sai mu san yaya za mu yi mai maganinta. To akwai hanyoyi da yawa da ake bi a maganin ita cutar magudanar fitsari. Amma na farko dai abu mai muhimmanci shine idan mutum ya je asibiti, za a yi gwajin asibiti na fitsarinsa da kuma jinin shi. Shi wannan gwaji da za a yi yana da amfani matuƙa saboda yana tabbatar da irin nau'in ƙwayoyin cutar da suke cikin fitsarin nasu. Sa'an nan idan aka gano nau'in ƙwayoyin cutan, za a san ƙwayar da ta yi sanadin wannan ciwo. Sannan kuma still cikin shi wannan gwajin ana gwada magunguna iri daban-daban a ga wanda ya fi ƙarfi wajen kashe ita ƙwayar cutar. Saboda haka wannan gwaji yana da amfani ƙwarai da gaske saboda zai tabbatar kuma da abin da ke ciki da kuma yadda za a bi a yi maganin. Saboda haka na farko kaga idan ka je ka ga likitanka, shi likitan zai sa a yi maka waɗannan gwaje-gwaje na jini da na fitsari. Sa'an nan kuma likitan zai rubuta maka magani wanda za ka iya sha a gida. Ba wai ma lallai sai an maka wani abu daban ba. Za a rubuta maka magunguna ne, ƙwayoyi, ka je ka dinga sha har zuwa na wani lokacin da likitan ya rubuta, ka samu sauƙi. To amma idan ciwon, don wani lokaci ciwon yakan zo da tsanani, yakan zo musamman idan kamar yadda muka ce idan cutar ta zama ta kama ƙoda ne. Tunda ƙoda tana cikin waɗannan hanyoyin da fitsari ke bi, so cutar za ta iya kasancewa ta faru ne a cikin ƙoda. To irin shi gaskiya yakan zo da tsanani. A wani lokaci ma yakan jawo mutum ya kwanta a asibiti saboda dole ƙila yana ta amai, ga zazzaɓi, ga bai iya cin abinci. Sannan kuma yana da kyau a irin wannan hali ya zama bayan su ƙarin ruwa da za a yi mutum, ƙila ana yi mashi allurai wanda za a yi su ta cikin jijiya, saboda ya zama an samu maganin ya shiga da ƙarfi sosai yadda zai iya yaƙar su waɗannan ƙwayoyin cuta. To banda haka akwai kuma wasu abubuwa wanda kai da kanka za ka iya yi domin ka taimaka ma kanka don magance ita cutar. Shi shan abu mai ruwa, kamar misali shan ruwa shi kan shi, ko kuma shan ruwan 'ya'yan itace yana taimakawa sosai wajen wanke wannan magudanar fitsari. To In dai mutum na shan ruwa ko kuma yana shan ruwan 'ya'yan itace, nan da nan zai ta wanke abin nan, zai ta wanke shi magudanar fitsarin tashi. To in yana wanke shi kuma fitsari na fita, yana ta fidda ita wannan ƙwayoyin cuta kenan ta bacteria. To kaga hakan yakan taimaka sosai wajen ba da lafiya ko kuma wajen samun sauƙi. Don haka ma ana ba mutane shawara, in dai kana jin irin waɗannan alamomin, to ka dage wajen shan ruwa sosai. To ta yaya za mu bi mu kare kanmu daga kamuwa da ita wannan cuta ta magudanar fitsari? To wannan abu mai sauƙi ne in dai mutum ya kula. Shi kuma wannan al'amari ne mai mahimmanci sosai na cewa ka san hanyar da za ka bi ka kare kanka daga ɗaukar ita wannan cuta ta magudanar fitsari. Saboda bincike ya nuna cewa kashi 90% na mutanen da suka yi fama da wannan ciwo ko wannan cuta ta magudanar fitsari suna sake kamuwa da cutar bayan ɗan wani lokaci kaɗan. Saboda haka kaga yana wani abu ne da ya zama mai mahimmanci sosai ka sani ta yadda za ka bi ka kare kanka. To kuma ana ganin cewa yawanci abin da ke jawo cewa nan da nan bayan mutum ya yi fama da cutar ya sake kamuwa da ita bayan ɗan wani lokaci, ana ganin ƙila ba a sha magani ba ne isasshe. Yawanci masu kamun ƙila ko ba su shan magani isasshe ko kuma maganin da ya dace da cutar. Shi yasa da ka ƙila an ɗan sha wani magani kaɗan kaza kaza, 'yan kwana biyu uku haka an ji sauƙi sai a daina sha. To sai ya zama ya jawo nan da nan kuma an sake samun ita cutar. To ga matakai waɗanda ya kamata ka ɗauka ko kuma ki ɗauka wanda za mu lissafa su yanzu. Idan ka bi su, muna fata insha Allahu za ka kare kanka daga kamuwa daga wannan cuta. Na farko shine ka dinga yawan yin fitsari, domin shi yawan yin fitsari yana hana ƙwayar cutar bacteria ya zama ta samu wurin zama. Da ta ɗan fara yaɗuwa ka je ka yi fitsari, shikenan sai ka fitar da ita. In wata ta ragu ka je ka ƙara yin fitsari sai ka fitar. To nan da nan sai ka ga ka fitar da su gaba ɗaya. Saboda haka yawan yin fitsari yana taimakawa sosai wajen kare mutum daga ɗaukar ita wannan cuta. Sannan ka guji riƙe fitsari a jikinka har na wani lokaci mai tsawo. Kamar yadda muka yi bayani da farko, shi riƙe fitsari ko dai a ɗabi'ance ko kuma saboda wata lalura matsala ce sosai da ke iya jawo ita wannan cuta. Saboda haka mutum ya dage ya guji yin hakan. Sannan yawan shan ruwa yana taimakawa wajen wanke magudanar fitsari, kamar yadda muka yi bayani wajen muka ce ana ba mutane shawara in dai kana da ciwon nan da nan ka dinga shan ruwa sosai zai taimaka maka. To haka ma yawan shan ruwa yana taimakawa wajen hana ɗaukar ita wannan cuta. Saboda da zaran kana ta shan ruwa zai zama kana ta wanke mafitsararka, sai ya zama babu hanyoyin sun zama cikin tsafta ko da yaushe. Tun daga ƙoda abin da ya kawo shi wannan bututu da ke fitar da fitsari a waje. Da haka a dage wajen shan ruwa. Sa'annan bayan ka yi fitsari yana da kyau ka sake komawa bayan kamar minti 5 haka domin ka sake yin wani fitsarin.
Ko da ba ka ji, ka koma ka gani in dai ƙila za ka iya samu ka yi wani. Domin haka an tabbatar cewa hakan yana taimakawa wajen fitar da ragowar fitsarin da ke raguwa a cikin matattarar fitsari, wanda shi wannan ragowar yakan taimaka ma bacteria, ita wannan ƙwayar cuta, wajen yaɗuwa. Watakan dai abun nufi, idan ka je yanzu ka ji fitsari, ka je ka yi ka dawo, bayan minti 5 ka sake komawa. Idan ka je ka ƙara yi, abun da zai fita ƙila in ƙila wani abu ya ragu a cikin matattarar fitsari, to zai fice gaba ɗaya. Ko da ko lafiyar ka lau. Dama akwai manya wanda dama su dole duk sanda suka yi fitsari wani na raguwa, sun sani. So su kaga zai taimaka musu sosai su ma irin masu wannan lalura wajen in suna dagewa su koma su yi fitsarin. Sa'annan ɗabi'a mai kyau wadda take inganta lafiya ita ce ka fara wanke gabanka, watakan al'aurarka ko kuma ta inda fitsari ke fita, nan za ka fara wankewa idan ka je ka zagaya ka yi fitsari ko ka yi bahaya. To idan za ka yi tsarki ka fara wanke gaba. Idan ka gama da gaba kan nan sai ka wanke baya, watakan dubura ta inda kashi ke fita. Saboda hakan kamar yadda muka nuna, in kana yin abun da ba hakan ba, to zai taimaka sosai wajen samun jawo maka ita wannan cuta ta magudanar fitsari. To yin hakan wajen wanke, ka wanke gaba kan nan ka je bayan, shi kuma yana hana bacteria ɗin, ya zama wata hanya ce dai da za kamar ka kare kanka daga jawo bacteria ta zo kusa da magudanar fitsarinka. Sa'annan ka rinƙa kula da tsaftar jiki da kuma musamman tsafta ta yankin al'aura, domin hakan yana rage aukuwar cutar wadda ta hanyoyi iri daban-daban ana samu. In kana yawan tsaftace wurin zai tabbatar da cewa babu wata bacteria da ke nan kusa tana jiran wani abu ya taimaka mata ta shiga cikin magudanar fitsarinka. Sannan ana ba da shawara ga mata waɗanda ke yawan samun cutar magudanar fitsari. Idan mace ta kasance tana yawan yin ita wannan cuta ta magudanar fitsari, yawan yi kuma a nan shine idan kina samun ita cutar aƙalla sau 3 a shekara, ki samu cutar magudanar fitsari, to kina cikin waɗanda aka ce suna samun yawan cutar magudanar fitsari. Saboda haka irin waɗannan mata, ko kuma in ma kai namiji ne kana samun yawan cutar, to ana ba ku shawara ku dinga shan magani domin kariya. Watakan shan magani domin kare kanka daga ita cutar. Shi maganin ana shan shi ne sau ɗaya a rana, kuma an fi so a sha shi kafin a kwanta da daddare ko kuma bayan an yi jima'i. Ko da yake kafin irin waɗannan mutane su fara shan wannan magani, ana so ya kamata su je a yi musu bincike a asibiti, a yi musu binciken asibiti, a tabbatar cewa komai lafiya lau a jikinsu. Na ɗaya dai a tabbatar cewa ita wannan magudanar fitsari lafiyar ta lau, babu inda ƙila ya lanƙwashe cikin waɗannan bututun, ko kuma babu inda tsakuwa ta toshe, ko kuma mutum bai da wani abu da ke hana fitsarin fita, da dai abubuwa da yawa waɗanda duk waɗannan abubuwan su suke taimakawa ma ita bacteria ko kuma su taimaka fitsari ya zama ya ragu a cikin magudanar fitsari ko a matattarar fitsari, sai ya zama bacteria, ita ƙwayar cutar, ta samu ta yaɗu. Saboda haka na farko dai a je a bincike a asibiti. In mutum yana fama da yawan samun cutar magudanar fitsari, to dole ya je asibiti a yi gwaje-gwaje, a yi su hoto da hoton talabijin da hoto na x-ray da su gwajin fitsari da su gwajin jini da wane ne. Akwai likitoci waɗanda aikin su kenan a aikin hanyar fitsari. Saboda haka duk za su duba mutum su gwada su gani. Idan an gwada an ga komai lafiya lau, baka da wata matsala wadda ke taimakawa wajen jawo maka yawan ita wannan samun ita wannan cuta, to shine likita zai rubuta maka magani wanda za ka dinga sha kullum da daddare kafin ka kwanta, ko kuma wanda za ki dinga sha kullum da daddare kafin ki kwanta bacci, ko kuma bayan an yi jima'i. To idan aka sha nan da nan sai ya taimaka ya zama ba a samun yawan shi wannan ciwo. Sa'annan kuma yanayin rayuwa, akwai irin tsarin rayuwa wanda yake inganta lafiya, ko kuma cin abinci mai kyau. To duk wannan suna taimaka ma mutum wajen samun garkuwar jiki mai ƙwari wadda za ta taimaka maka wajen yaƙar cututtuka. Saboda haka idan har kana bin rayuwa, tsarin rayuwa mai kyau, akwai irin wannan tsarin rayuwa wanda misali baka yawan zama ko kuma baka cin abinci da yawa yadda za ka yi ƙiba, ko ka samu wuri ka yi ƙiba sosai, ko kuma baka motsa jiki, ko kuma baka wasu shaye-shaye da wasu shan taba da wane ne, waɗanda duk wasu abubuwa ne masu cutar da mutum. To idan kana da tsarin rayuwa mai kyau wanda kana kula da rayuwarka, kuma kana cin abinci mai kyau mai inganta rayuwa, to ana sa ran garkuwar jikinka za ta zama tana da ƙarfi sosai, tana da ƙwari yadda za ta iya yaƙar kowace irin cuta ce ta shiga jikinka. To daga ƙarshe, wannan dai shine mun tattauna abin da muka tattauna game da cuta ta magudanar fitsari, wadda kuma mun muku bayanin cewa wata cuta ce mai mahimmanci saboda matsala ce sosai. Tana ɗaya daga cikin matsalolin da ke sa mutane su je su ga likitansu. Matsala ce da ta fi shafar mata. Mun kuma muku bayanin abubuwan haɗari, halallaki na rayuwa da za ka iya shiga ko kuma da za ka samu kanka, waɗanda suke sa mutum ya saurin kamuwa da ita wannan cuta ta magudanar fitsari. Sannan mun muku bayani kuma na alamominta, yadda alamomin cutar suke, raɗaɗi da yawan yin fitsari da ji Matsuwa da son zuwa nan da nan aje a yi fitsari, da kuma idan abu ya yi tsanani za a samu har su zazzaɓi da amai da kasala. Sannan mun gaya muku shi hanyoyin da ake bi a maganin ita wannan matsala bayan na asibiti wanda za ka je a maka gwaje-gwaje da sauransu na fitsari da na jini da magani wanda za a baka na sha. To ɗaya daga cikin abin da ke taimakawa shine shan ruwa ko kuma shan abu mai ruwa kamar 'ya'yan itatuwa. Sa'annan mun gaya muku hanyar da za ku bi ku kare kanku daga ɗaukar ita wannan cuta. To muna fata kun gamsu da wannan darasi da muka yi, kuma muna neman in kuna da wasu tambayoyi ko wani ƙarin bayani ku neme mu kai tsaye a Wisal Hausa TV, ko kuma za ku iya nema na ta yanar gizo. Akwai adireshi da muka bayar wanda za ka iya shiga kai za ka ma akwai abubuwan da za ka iya karanta ka ƙara bayani da kake nema a wurin, ko kuma ka bar saƙo. Salamu alaikum wa rahmatullah, sai wani lokaci kuma. Mun gode.
الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو